An samu wani lauya da ya yi fashin baƙi a kan kalaman da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, wato a jiya 25 ga watan 12, wanda an san cewa 24 ga wannan watan wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke yin bayani. To amma sai dai wannan shagube da wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, abin da yake faruwa musamman ma a wannan lokaci, wato ya bar baya da ƙura, inda wasu ba su gane irin kalaman da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gabatar ba. Wannan dai ya biyo bayan dalilin abubuwan da suka faru, musamman ma a ɓangaren shari'ar da ke faruwa, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi wani wato wanka mai kama da jirwaye, inda ya ba da misali da a matsayinsa na plumber, to ya kamata ya ba da shawara a bi a hankali, domin kuwa duk ɗakin da aka ce yanzu wato yana da wato an masa tayil, kuma sannan ɗakin yana da santsi, to dole ne shawarar da zai fara badawa shine a bi a hankali da wannan ɗakin, domin kuwa komai zai iya faruwa, musamman ma idan ɗakin yana da yoyo, wato wanda in ruwa ya zuba jikin wannan tayil ɗin, hakan ka iya sawa wato mutum ya zo ya zame ya samu matsalar da ba a taɓa tunani ba. Sai dai akan wannan kalamai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi, tuni aka samu waɗanda suka fito suka yi fashin baƙi akan wannan kalaman na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda suke cewa to ai shi ne wanda ya kamata ya kula da abubuwan da yake faɗi. Sannan kuma wani ya zo ya ce to ya ji daɗi da ya ba da shawara, amma shi kuma zai ba ta tashi shawarai da kuma fashin baƙi a kai, inda yake magana akan cewa a matsayinsa na malamin makaranta, wanda kuma shi akwai abubuwa da dama wanda ya shafe su, kuma sannan ga matakin da yake a malamin makaranta. Saboda haka tun daga Ingilishi zuwa wato ɓangaren abin da ya shafi education da sauransu, kowane ɓangare wato headmaster shi na iya ba shi dama ya shiga kowane aji ya karantar, musamman ma abin da ya shafi subject subject, kamar yadda yake magana, wato yana so ya maida ma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso martani, inda yake magana akan cewa tabbas kiran da yake yi a matsayin shi na wanda yake iƙirarin shi plumber ne, to ya kamata wato ya tsaya a matsayin shi na plumber, amma abin da ya shafi gini wato bai kamata ya saka baki a wannan ɓangaren ba, domin kuwa ɓangaren gini sai dai a nemo magina, su ke da bakin da za su iya tofa albarkacin baki a wannan ɓangaren. Amma abin da ya shafi ɓangaren wato abin da ya shafi ɓangaren gini ba zai yi magana ba. Haka zalika abin da ya shafi rafta ba zai yi magana ba, sai dai ya tsaya akan kalamansa na ɓangaren wato abin da ya shafi plumber, wato idan an zo wiring a nan yake da amfani. Amma idan aka cire wa'innan wasu sauran ɓangarorin da yake magana a kansu, babu wani ɓangare wanda wato yake da alhaki, domin kuwa ba ɓangaren shi ba ne. Wato shawara ce yake ba Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a cikin sauƙi. Ana dai kallon wa'innan kalamai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi ba su rasa nasaba da abin da ke faruwa, musamman ma wato a shari'ar da ake gabatarwa a tsakanin Abba Kabir Yusuf da wato Dr. wato Abba Kabir Yusuf da shi da Nasiru Yusuf Gawuna. Ta dai ake ganin ire-iren irin wa'innan kalamai da ke ta ake ta musayar yawu. Tun bayan dai da aka ci gaba da shari'ar nan, rabon da a ji kalaman wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso an kwana biyu. Sai a wannan lokacin ne aka ji kalaman Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wato madugun Kwankwasiyya, inda ake ganin cewa wa'innan kalamai nashi da ya zubar, lallai ya zubar da abubuwa da ake ganin cewa akwai tarin kuskure a cikinsu, wanda wasu ke ganin cewa tuni dai irin wa'innan kalamai da Dr. Rabi'u wato madugun yake faɗi, ba kowa ba ne zai iya fahimtar abin da shi madugun yake nufi. Tuni dai ake ta wato yamaɗiɗi da wa'innan kalamai da yake faɗi, inda wasu ma har suka kirawo wato mai fashin baƙi domin ya masu fashin baƙi akan irin wa'innan kalamai da ya gabatar. Sai dai kawai iya abin da ake iya ganewa, abin da mutum ya fahimta iya fahimtar shi, iya abin da yake ganewa kenan. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking. Muna godiya da irin gudunmawar da kuke ba mu a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun sake saduwa da ku a cikin wani shirin.